Aminu, duk da dai an soke koyar da tarihi a makarantun ne, amma dai tarihi ba zai manta da barnar da ake zargin wato Bola Tinubu ya yi ƙasar nan Najeriya. Bincike ya nuna cewa tun da aka kafa Najeriya, a tara bashinta tun na farkon kafata har zuwa yau, a tara bashin da gwamnatoci suka ɗauka gaba ɗai, Bola Tinubu cikin shekara 2 ya wuce su cin bashi gaba ɗaya tun kafa Najeriya. A yi duk basussukan da aka ci da waɗanda aka biya da waɗanda aka gada da waye-waye na Bola Tinubu ya zo shi kaɗai ya ci bashin da ya fi na kowa cikin shekara 60 da aka ba Najeriya 'yanci. To ba cin bashi ne matsalar ba, akwai ayoyin tambaya. Bincike ya nuna cewa shekara 2025, wato shekarar da ta wuce, Najeriya ta tara kuɗaɗen shiga, kuɗaɗen haraji wanda aka samu daga ma'aikatan tara kuɗaɗen haraji da ma'aikatan nan custom da ma'aikatan nan tashoshin jirgin ruwa da sauransu, duk da inda haraji ke shigowa, har da kamfanin man fetur, Najeriya ta samu kuɗin da ya kai tiriliyon 100. Tiriliyon 100.
Wani ya wuce kasafin kuɗin.
Ya ma wuce kasafin kuɗi, domin kasafin kuɗin da aka yi na tiriliyan 15 ne, amma sai ta samu tiriliyan fiye da 100. Sa'an nan aka jaye tallafin man fetur. Don haka kuɗaɗen makudan kuɗin da Najeriya ke warewa domin biyan tallafin man fetur ta hutar da kanta, yanzu ba a biyan su. Sa'an nan farashin man fetur ya yi sama fiye da shekarun baya, wanda ke nuna cewa tun da farashin man fetur ya yi sama, to man fetur, kuɗin da ake samu daga man fetur su ma za su yi sama. Sa'an nan yawan man fetur ɗin da ake haƙowa a Najeriya kuma ya zo ya wuce na sauran gwamnatoci, ya yi sama shi ma. Tun da ko ana haƙo shi da yawa, ana sai da shi kasuwa, to kenan kuɗaɗen shiga na man fetur su ma za su yawa. Shi yasa ma'aikatan man fetur cikin shekara guda ta tara fiye da tiriliyan 60. Aminu, duk da waɗannan abubuwan, sai aka samu ga waɗannan ɗimbin kuɗin da ke shigowa ga aljihun Najeriya ƙarƙashin Bola Tinubu, kuma aka je aka ciyo bashi na cikin shekara 2 da yake na mulki, ya ciyo bashin fiye da tiriliyan 200. A duk tarihin Afirka babu wata ƙasar da ta ci ko da rabin rabin bashin da Najeriya ta ci. Abin mamaki ne, baka da talauci kana cin bashi. To an yarda kowace ƙasa ta duniya tana cin bashi, amma abin tambaya, mai ake da bashi in an ci? Waɗanne irin ayyuka ne yau idan da za ka tsare wanda ya fi kowa ƙaunar Bola Tinubu a Najeriya, ka zaunar da shi, in dai bai raina ka ba, don akwai wani bayani da 'yan siyasa ke ma mutane na renin wayo. To in bai raina ma wayo ba, ya gaya maka ayyukan da aka yi da rabin kuɗaɗen da Najeriya ta samu shekara guda 2025, kusan tiriliyan 100. A gaya ma ina na aka yi kashe tiriliyan 100. Tiriliyan muke magana ba, ba miliyon ba, ba biliyon ba. Ina aka kashe su? Amma bincike ya nuna yawo ɗaya da shugaban ƙasa ya yi, ya zama yadda kasan leda haka shugaba Tinubu yake. Yawo ɗaya da ya na ƙasashen waje ya kashe fiye da biliyan 20 cikin shekara guda. An zo ana ta almubazzaranci, ana ta sayan jiragen alfarma, motocin alfarma. Talakawan da wannan dukiyar tasu ce ana gasa musu gyaɗa a hannu. Talaka na fama da talauci da matsanancin rayuwa. Asibitoci yau, asibiti ta fi ƙarfin talaka. Talaka sai dai ya sha maganin gargajiya, babu magani asibiti. Makarantun ne na talakawa daban, sai an samu duk inda ka samu ɗiyan talakawa za ka samu makaranta ce wadda ko taga ba ta da, tagogi sun cire, kwano ya ɗebe, nan ne ɗiyan talakawa suke. Ministan ilimi za ka ga ɗiya ne na karatun ƙasashen waje. Ministan lahiya matar shi za ta haihu sai ta je ƙasashen waje. Don abin kunya babba da aka yi a Najeriya, shugaban ƙasa lokacin da yana kamfen ya ce idan aka zaɓe shi bai gyara wutar lantarki ta zama kullum ana samun ta ba, in ya dawo ka a sake zaɓen shi. Shi da kansa ya faɗa.
Amma wutar lantarki da ta ƙi gyaruwa, sai shugaban ƙasa ya sa fadar shi aka sa mata sola. Wato kai talaka, wutar lantarkin nan mun rena ma wayo, mun ma ƙarya, ta ƙi gyaruwa, amma mu mun saman mata mu, kai ma je ka nemi taka. To wani irin rayuwa ce, wace irin gwamnati ce, wani irin renin wayo ne ake ma 'yan Najeriya? Kuma abin ban takaici na biyu, kasafin kuɗi da aka yi na 2024 ba a aiwatar da shi ba, kuma an ware kuɗin. Kasafin kuɗin da aka yi na 2025, tiriliyan 15, ba a aiwatar da shi ba. Ina aka yi da kuɗin to? An yi kasafin kuɗi ba a yi aiki ba, kuma ana cin bashi, kuma ga kuɗi na shigowa ga ƙasa. Kuma sannan a dubi wani tsohon gwamna da ya ci abin da bai wuce kai ma ka ci ba, inda za a baka bai wuce ma cefane ba. Wai shi sai ka ga ana kakkamo su. Kuma duk Najeriya wanda duka ji an kama ɗan arewa ne. Ba Bayarbe ko guda wanda aka kamo da laifin cin hanci. Ana nufin duk Yarbawa da suka yi ministoci, suka yi gononi, duk waliyai ne? Shedannu da azzalumai na nan arewa kawai.